Shi ba G-Fresh yana zuwa wajen waɗannan matan ne da kyakkyawan niyya da jin cewa yana so ya yi aure kuma ya zauna, ko in ce su zauna su yi dogon rayuwa tare.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gaskiya ta fito daga bakin Aminu J Town kan ainihin dalilin da ya hana auren Alpha Charles Borno da kuma G Fresh Kano State Material. Wannan abubuwa dai zai ba ku mamaki. To, a halin yanzu dai, according to abinda Aminu J Town ya bayyana kuma ya bayyana wa duniya shine ya bayyana cewa Kano State Material, wato G Fresh, bai da matsala. 'Yan matan da yake nema domin aure su ne ke da matsala. Inda Aminu J Town ya ƙara bayani da cewa duk wanda yake tsammanin cewa Garba G Fresh yana bibiyan 'yan mata ne domin kuɗinsu su dinga ciyar da shi suna bashi na kashewa, to ya yi babban kuskure, saboda wannan magana ba haka take ba.
A iya fahimta ta, abin da na fahimta dangane da G-Fresh da matan da yake aure ko kuma matan da yake attempting nan aure shine, shi ba G-Fresh, in zamu faɗi gaskiya, ba wai maganar comedy mu ajiye wasa, a'a, reality gaskiya, in zamu faɗi gaskiyar da muka sani akan shi shine, shi ba G-Fresh yana zuwa wajen waɗannan matan ne da kyakkyawan niyya da jin cewa yana so ya yi aure kuma ya zauna, ko in ce su zauna su yi dogon rayuwa tare. Amma abin da nake so jama'a su gane shine, shi kuma matan da yake zuwa yake nema, gaba ɗaya acting suke mai, wallahi ba san shi suke ba. G-Fresh wallahi yana zuwa gun yaran nan da kyakkyawan niyya ne, a iya tunaninsa hakan ita ce mafitarsa. Sannan mutane suna maganan wai G-Fresh baya neman mata, ya ce zai aura sai mai kuɗi sai wane ne. Bari in gaya muku abin da na sani akan G-Fresh. G-Fresh abokina ne wanda ina ɗaya daga cikin mutumin da idan G-Fresh ya zo Abuja ni yake fara nema, saboda tare muke yawo da shi. Allah su zuwan da G-Fresh ya yi Abuja, na raka G-Fresh an bashi miliyan 5. Na raka G-Fresh an bashi miliyan 3. Na kai G-Fresh wani gu an bashi miliyan 2. Na raka G-Fresh an bashi 500,000. Banda irin wajaje wajaje ƙanana ƙanana haka. Kuma wayannan gun da nake raka shi ake bashi wannan kuɗin, gun masu gidan shi ne. Zai ce mun, "Zo mu je mu ga minista wane, zo mu je mu ga wane, zo mu je mu ga wane." Kuma suna mu G-Fresh kyauta. Wallahi idan ban yi ƙarya ba, zan iya cewa G-Fresh ya bar Abuja, Allah zuwan shin nan da yayi wajen Bello Bodejo, ya bar Abuja da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 15. To wai mutumin da yake samun irin wannan kuɗin, wai shine mutumin da har zaka ji ana cewa wai yana neman yaran nan dan su bashi kuɗi ne. Ba na taɓa tunanin cewa G-Fresh zai bi mace yanzu dan kuɗi, saboda G-Fresh ya fi matan nan samun kuɗi, duk da su mata ne, ka ajiye su mata ne. Ni ina magana akan reality, abin da na gani ne. A TikTok a arewa a yanzu babu wanda yake samun kuɗin da G-Fresh yake samu. Wallahi ya fi kowa samun kuɗi a arewacin Najeriya yanzu, in dai a TikTok da na sani a arewa ne, wanda fa ni nake rayuwa da su nake magana akai. Amma an ce G-Fresh na rayuwa da matan nan wai don kuɗin su ne, ba haka ba ne. Kawai shi Allah ya halicce shi wani irin mutum ne wanda irin lifestyle din na irin mutane yan bariki, social life na Turawa, shi bai ɗauki irin wai mata ka killace, a'a, shi normal ne irin a wajensa kawai.
Inda da ƙarshe dai ya ce G-Fresh Kano State Material fa ya samu kuɗi, sannan kuma yana kan samun kuɗi. Kuma a halin yanzu a duk duniyar TikTok, Arewa TikTokers, babu wanda ya kai G-Fresh Kano State Material samun kuɗaɗe. To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun. Shin kun gasgata maganan Aminu J Town, ko kuma dai kawai ya fito ya yi wa abokinsa G-Fresh cover domin ya kare mai mutunci ne? Me ra'ayinku? Sannan kuma me shawara da za ku bawa Garba G-Fresh da kuma Alpha Charles Borno kan fasuwar aurensu? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.